Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Masarautunmu, inda muka yi tattaki zuwa ƙaramar hukumar Rimin Gado don tattaunawa da mai garin ƙaramar hukuma. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan taƙaitaccen tarihi.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A da farko dai sunana Abba Ibrahim Ciroma.
Na'am.
An haife ni a cikin ran 20 ga watan Fabrairu a 1968.
Na'am.
Na kuma shiga makarantar firamare ta Rimin Gado daga 1973 zuwa 1980.
Na'am.
Daga nan na tafi makarantar sakandare ta Basirka, wanda yanzu take Jigawa, jihar Jigawa.
Na'am.
Daga 1980 zuwa 1985. Da daga nan kuma na je babban makarantar horon malamai ta Okene, lokacin jihar Kwara, yanzu kuma tana Kogi. Ita ce Federal College of Education Okene, inda na samu shaidar babbar shaidar malanta ta NCE a shekarar 1989. Daga nan kuma na zo na fara aiki da ƙaramar hukumar Rimin Gado, inda na yi aiki tun daga 1990 zuwa alif ɗari tara da alif dubu da tara. Daga nan na aka yi mun canji zuwa ƙaramar hukumar Bagwai zuwa alif ɗari tara da alif dubu da goma. Da daga nan kuma na sake samun canji zuwa ƙaramar hukumar Bichi, wanda nake a can har zuwa yanzu. Ma'aikaci ne ni na sashen walwala da jin daɗin jama'a. Sannan kuma na gaji mahaifina ne a 2021, lokacin da Allah ya masa rasuwa a ranar 24 ga watan Janairu 2021. Ni kuma aka naɗa ni ranar 4 ga watan Mac 2021, wanda nake kan garin zuwa yanzu. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihin da.
Na'am. To ranka ya daɗe, ga ka a cikin shirin Daga Masarautunmu, za mu so a ɗan yi wa masu kallo da sauraro bambancin ita kanta sarauta da da yanzu da kuma tasirinta a cikin al'umma.
To, a yanayin sarautar gargajiya a da da yanzu abubuwan da bambanci sosai. Na farko, a da can sarakunan gargajiya su suke da bitalmali, su suke da jami'an tsaro, ɗan doka, su ne suke controlling kurkuku. Saboda haka suna da, me zan ce, suna da iko akan kowane fanni. Kuma waɗancan abubuwan sun fi tasiri wajen kula da jin daɗin talakawan da ƙasa. Domin su sarakunan gargajiya su ne suke tare da al'umma, sun san me buƙatun al'ummarsu, kuma sun san me za a yi a gyara tarbiyya da hanyar bin dokoki a wancan lokaci kenan. To amma yanzu kusan tsarin mulki na ƙasa bai yi wata magana takamaimai ta aikin basaraken gargajiya ba. Yawanci sarakunan gargajiya sun zama kamar 'yan kwana-kwana, sai buƙatar su ta taso ake neman su. Amma da yake al'ummarmu yawanci predominantly musulmi ne. Musulunci kuma yana tafiya ko a wancan tun daga zuwansa yanzu yana tafiya da sarakunan gargajiya. Don haka al'ummarmu suna girmama sarakunan gargajiya har yanzu. Suna ganin ƙima da mutuncin sarakunan gargajiya. Saboda haka duk abin da aka shigar da sarakunan gargajiya, in sha Allahu za ka ga an cimma nasara. A yanzun ma al'ummarmu suna karɓar umarni daga sarakunan, sai dai abun bai kai tasiri ba kamar wancan lokaci na baya.
To ranka ya daɗe, har yanzu dai ga mu a cikin shirin Daga Masarautunmu. To ya kuke ganin za a samu daidaito wajen Dawo da martabar sarautar gargajiya, tunda ana ganin su ne kusa da talakawa, da abin da talaka ya rungumo kafin a je ɓangaren 'yan siyasa za ka ga an tafi gurinsu, ko ɓangaren shari'a ko ta gona ko kuma fili ko kuma wasu abu makamantan irin waɗannan. To ya kuke ganin za a dawo da martabar abin gurin su masu sarauta ta gargajiya?
Hanyoyin da ya kamata a bi shine, na farko dai a tsarin mulkin ƙasa, a yi gyara a tsarin mulkin ƙasa ta yadda za a shigar da sarakunan gargajiya a sama musu aikin yi a cikin tsarin mulki. Na farko kenan. Na biyu kuma, su sarakunan gargajiya iyayen na al'umma, kowa nasu ne. Haka ya kamata su guji tsoma bakinsu a al'amuran siyasa. Su guji tsoma bakinsu a al'amuran siyasa. An sani kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi na zaɓen shugabanninsa. To wannan haƙƙi da suke da shi, su bar shi a zukatansu ga wanda suke so su zaɓa in sun je wajen zaɓe. Kuma ma wannan zaɓe, ganin sa wajen zaɓe zai sa sauran al'umma su hoɓɓasa su fito su ma su yi zaɓen. To amma su riƙa danganta kansu da wata jam'iyyar siyasa, wannan ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba. Saboda haka sarakunan gargajiya su zauna a matsayinsu na iyaye, su kare mutuncinsu da ƙimarsu, su daina shigar da kansu harkokin siyasa. Su zama shugabanni ne na al'ada, shugabanni ne na musulunci, a inda musuluncin yake shine addini, a inda kuma yake addinin daban da musulunci, su ma su shugabanni ne na wannan addinin. Sannan kuma su zama masu adalci, su riƙa kyautatawa na ƙasa da su. Shi ɗan adam yanda Allah ya halicce shi, an ce, mene ake cewa, shi yana son mutumin da yake kyautata masa. Saboda haka wannan kyautatawa da kamanta adalci zai sa biyayyan nan da al'umma suke musu su ci gaba da aiwatar da ita. Wannan zai dawo da martaba 100% kamar yadda da ake.
Na'am. To ranka ya daɗe, wannan gari naka na Rimin Gado, shin ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta na ɓangaren yanayin yanda abubuwa suka taɓarɓare, kamar dai yanda rayuwa ta yi tsada, abubuwa sun zama wani iri? Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a wannan ƙaramar hukuma?
Eh, gaskiya. Na farko dai, in ba yanzu ba da muka samu matasanmu suna shiga al'amuran kasuwanci. Rimin Gado gari ne a da can wanda yawancin mutanenmu sun ta'allaka da abin da Bature yake cewa white collar job, aiki na nasara. Kuma kamar yadda yake, shi aiki na nasara ko kuma aikin gwamnati aiki ne na al'umma. Duk mutumin da ya tsaya zai yi aiki na al'umma tsakanin da Allah, ba zuwa ya samu kuɗi ba. Saboda haka muna da matsala a wancan lokaci na harkar kasuwanci. Wannan ya sa abubuwa suka cuɗe mana sosai. Ya sa irin mutanen da ya kamata a ce muna da su, shahararrun 'yan kasuwa wanda za su iya taimakawa wajen rage raɗaɗin talauci da abubuwa na masarufi da sauransu, ba mu da su sosai. Sai a yanzu ne Allah ya kawo mana ƙalilan suke taimaka mana wajen rage irin wannan raɗaɗi na talauci. To wannan shine babban ƙalubalen da muke da shi. Kuma yawancin ma'aikatan namu su ma ba wani nisa suka yi a hukuma ba. Ballantana a ce za su yi yanda za su yi su ɗebe mana wasu matasan sannan su kafa su a gurare daban-daban yanda za a rage rashin aikin yi a kuma kau da talauci a garin. Amma yanzu alhamdulillahi, muna da mutanen da suke da irin wannan zeal ɗin, even though ƙalilan ne, amma muna da su kuma suna taimaka mana. Saboda haka an fara samun sauƙi wajen wannan al'amari.
Na'am, to ba a samun wani taimako daga ɓangaren gwamnati haka?
Ka san abubuwa yanda suka yi, ita gwamnati abubuwa sun mata yawa. Abubuwa sun yawa sosai. An ce dambu in yawa baya jin mai. In baka da wani wanda zai shigi gwamnatin nan ya ta caccaka, to zai wahala da wannan abu. Amma Allah ya taimake mu, yanzu muna da Shugaban hukumar kula da hana cin hanci da rashawa da kuma karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Barista Muhuyi Magaji Rimin ne. Kuma duk abin da ya san cewar na gaskiya ne, ba abin da yake ba kan daidai ba, yana ƙoƙarin ganin cewar ya yaƙo wa garin Rimin Gado shi. Kuma yaran namu ma waɗanda ya san cewar yara ne na gari, kuma burinsu shine su je su samu yadda za su zo su taimaki garin, to yana ƙoƙarin taimaka musu ta fannin karatu da samun musu da aikin yi. Sannan a duk da haka kuma a cikin wannan tsananin halin da ake ciki, da ɗan abin da yake da shi yana ƙoƙarin zuwa ya raba kayan abinci da don rage raɗaɗin halin da aka shiga yanzu. Sannan kuma yakan taimaka da magunguna da yake sowa kowane wata ana bayarwa kyauta saboda talakawa waɗanda ba su da yadda za su yi su sayi magunguna su samu da rashin lafiya. Wannan muna godiya akan haka da yake mana. Allah ya saka mai da alkhairi.
To ranka ya daɗe, wani jan hankali za a yi da su matasan da suke a zaune babu sana'ar yi, suna zaune haka, wasu kaga suna shaye-shaye ko shiga irin banga ta harkar daba ko faɗace-faɗace, wani jan hankali za a yi ga su irin waɗannan matasan?
Yawanci irin waɗannan matasan za ka ga cewar babban abin da yake damun su shine rashin karatu, walau na addini ko na zamani. Haka babban kira shine su koma makaranta. Matasanmu su shiga neman ilimi. An ce ilimi gishirin rayuwa. Kuma za su nemi ilimin, su nemi ilimi na sana'a. Ilimi na sana'a, kwasa-kwasan da za su yi, su nemi kwasa-kwasan da za su dogaro da kai. Yawancin al'ummomin da suka ci gaba, saboda sun nemi ilimi sun samu irin na dogaro da kai. Ga aikin injiniya, ga harkokin lafiya da dai sauran irin wannan kwasa-kwasai wanda ba lallai sai ka yi aikin gwamnati ko kuma ka yi aiki a wata hukuma mai zaman kanta ba za ka iya dogaro da kanka. Wannan zai sa su kansu in sun samu irin wannan ilimin za su gane cewar wancan abubuwa ma na shaye-shaye illa ne. Haka sai su jawo 'yan uwansu wanda za ka iya faɗa cikin wani halin su samu musu da abin yi. Kaga an samu dogaro da kai, an kuma jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko an rage ayyukan baɗala da laifuffuka da wajen hana shaye-shaye, domin dukkan ƙashin bayan ayyukan laifuka wanda suka ta'azzara na da alaƙa da shaye-shaye. An rage wannan, kana kuma an samu aikin yi da dogaro da kai da kuma samun rage raɗaɗin talauci.
Na'am. To fatan alheri zuwa ga mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu.
Muna yi wa mai martaba sarki fatan alkhairi. Muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya riƙo da hannayensa. Allah ya riƙo da hannayensa. Allah ya daɗa cusa masa ilhama ta yadda zai ci gaba da ayyukan alkhairin da yake, hidima da yake wa al'ummar masarautar Kano. Babu abin da za mu ce masa sai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabatansa, iyaye da kakanni da kakannin kakanni. Allah kuma ya sa bayansa ta kyau. Allah ya sa bayansa ta kyau. Allah ya sa yanda ya gaji gidansu, shi ma bayansa ta gaji gidansu. Alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.